بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin duniyar yara da matasa, wanda Sunna TV ke kawo muku, ni Hauwa Sa'id nake gabatarwa. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri ne wanda aka tsara shi musamman don farfaɗo da tarbiyyar yara da matasa. Har ila yau shiri ne wanda yake iya zuwa muku ta fiskoki daban-daban. Wani lokaci za mu zo da manyan matasa, wani lokaci za mu zo da madaidaita, wani lokaci za mu zo da yara ƙanana. Kamar yadda kuka sani, idan masu kallo ba su manta ba, wannan ƙarashe ne na shirin da aka yi satin da ya gabata, inda muke tattaunawa ko kuma muke takaitaccen tarihi akan Alƙur'ani. Ba mu samu mun ƙarasa wannan sati, wancan sati ba saboda lokaci, insha Allahu yau za mu ƙarasa. Saboda haka ina jin babu laifi idan muka ci gaba ba tare da gabatarwa ba, waɗanda muke tare da su a wancan sati su ne a yau ma. Idan masu kallo ba su manta ba, wancan sati mun yi magana ne akan Ƙur'ani shi kanshi menene, maganan wane ne, sannan kuma ya aka yi aka saukar da shi, wuri na farko da aka fara sauke shi, ayan da ya fara sauka, da kuma yanda ya sauka lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana da rai, da ma abin da ya faru bayan Annabi Muhammad a khalifancin Sayyidina Abubakar, a khalifancin Sayyidina Umar. Yau insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya wancan sati, abin da ya faru a khalifancin Sayyidina Uthman. Idan ba mu manta ba, a nan muka tsaya. To a lokacin khalifancin Sayyidina Uthman, kamar yadda muka sani a baya, lokacin da manzon Allah ya rasu, sahabbai sun wawwatse, kowa ya tafi wasu wurare, sun je suna koyarwa, suna wasu harkokinsu na yau da kullum. So lokacin da abin da na manta a wancan sati, bayan an haɗa a lokacin Sayyidina Abubakar, an haɗa copies ɗin, aka yi copy da yawa, aka tuttura ƙasashe ko kuma jihohi na ƙetare da ya zagaye garin Makka. To a lokacin Sayyidina Uthman kuma, wani lokaci akwai wani sahabi da ake ce mishi Hudhaifah ibn al-Yaman. Shi kuma a inda yake sai ya ga wasu mutane su biyu, ɗaya tsakanin ƙasan 'yan mutanen ƙasan Iraq ne da kuma ƙasan Syria. Sai suna ta faɗa tsakanin, suna ta yarjejeniya. Wannan ya ce ai dialect ɗin shi, harshen shi, in ba mu manta ba ai mun yi magana akan bambance-bambancen yare ko, wanda har muka ce kashi nawa mala'ika ya sauke wa annabi bayan ya roƙe shi? Da harshe daban-daban daban guda nawa kuma mala'ika ya saukar wa annabi banda na Quraysh inda ya fara?
Guda bakwai.
Guda bakwai, masha Allah. So shi Hudhaifa sai ya ji waɗannan mutane, ɗaya ɗan ƙasan Siriya da ɗan ƙasan Iraq, suna ta cece kuce a tsakaninsu. Wannan yana cewa kamar nashi yanda annabi ya koya musu yafi na wa'ancan, wa'ancan ma suna cewa nasu yafi. Kamar ne a ce 'yan Kano su yi ta yarjeje, su yi ta cece kuce. A ce misali da Hausa aka saukar da Alƙur'ani, 'yan Kano su ce ai nasu Hausan yafi kyau, ko kuma 'yan Sokoto su ce nasu yafi kyau. Suna ta wannan yarjejeniya. Muka ce a lokacin wa? Lokacin khalifanci Sayyidina Uthman. Shi Hudhaifah ibn al-Yaman sai ya gudu ya gaya wa Sayyidina Uthman ga abin da yake faruwa. Ya ce gara a tantance, a tsayar da shi a abu guda, saboda kar a zo a samu matsala, saboda ya faffaru a addinan da suka gushe, an samu irin waɗannan matsaloli, ba a da matsaya guda, sai ya zamana ana samun matsaloli. Sai ya ce gudun kada a samu waɗannan matsalolin, me zai hana a tsayar da shi a dialects guda, a harshe guda, wanda a kai kowa zai tafi, saboda kar waɗanda za su zo a baya su gagara tantancewa wanne ne mai kyau ɗin, wanne ne babu kyau, duk da cewa duka suna da kyau tun da haka mala'ika ya koya wa annabi da waɗannan dialects ɗin. Amma kuma saboda maslaha sai aka ga gara a tsayar da shi a guda ɗin.
Wannan yasa aka sake haɗa ƙungiya na waɗanda za su sake tantancewa su tsayar da shi a harshe guda, wanda aka tsayar da shi a harshen Quraysh, wanda dama ainihi da shi mala'ika Jibril. Wannan yasa aka sake haɗa ƙungiya, aka ba wa, kamar yadda na farko muka ce Zaid ibn Thabit shi ya jagoranci wannan ƙungiya ko? Har ila yau shi ya sake jagorantar na biyu, ya jagoranta inda aka haɗa shi a cikin dialect ɗaya, wato dialect ɗin Quraysh, tunda dama shi ne dialect ɗin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko mun ce shi ya fi yaɗuwa, shi aka fi sani, shi aka fi samun mutane da yawa wanda da shi suke magana. Sai aka tsayar da shi akan wannan harshen. Da aka yi wannan, sai Sayyidina Uthman ya sa a tattaro duk wasu copies na Ƙur'ani da kuma wanda aka rubuta akan ina akan ina da muka ambata duka, sai ya ce a tattara su a zo a haɗa su wuri guda, saboda kar ya kawo confusion, kada ya kawo mana ruɗani, a haɗa su a wuri guda a ƙona su. Aka tattara dukkan waɗanda aka tattara. Mun gane? Abinda na manta, na sake mantawa, lokacin da Sayyidina Umar ya rasu, Nana Hafsa aka bawa Alƙur'anin. Nana Hafsa ita ce wace? Ita ce matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ya ga Sayyidina Umar. Ko? So da baban da mahaifinta ya rasu, ita aka ba wa littafin. So lokacin da za a zo a sake tantancewa, a wurinta aka karɓo, Sayyidina Usman ya aika aka karɓo Ƙur'anin da yake hannunta, wanda ake ce mishi mushaf. A wurinta aka karɓo, aka zo aka sake tantancewa. Aka mayar mata da wannan copy ɗin, mun gane? Aka yi copies da yawa na wannan ɗin, sai aka sake tutturawa ƙasashen da aka tuttura da. Amma wannan karan duk wanda aka tura mishi sai a tura mishi da malami mai karantarwa, saboda a tsaya akan abu guda. Duk aka ce musu su daddawo da wanda da yake wurinsu, wanda aka ba su lokacin khalifancin Sayyidina Abubakar. Mun gane? So da haka aka tattara su, duk waɗanda aka samu sai aka tattara su aka ƙona. Ba lallai ne kowa da kowa ya iya ya dawar ba ko? Amma an yi ƙoƙari aka tattara su gaba ɗaya, waɗanda za a iya tattarawa aka ƙoƙƙona su. Wannan yana nufin Ƙur'ani aka ƙona? Ainihin kwafi ɗin Ƙur'ani da muke da shi, shi aka ƙona? Ba shi ba ne. Wannan yana nuna za mu samu bambanci da wancan Ƙur'anin na da ɗin da na yanzu? Babu bambanci. Ko? So haka aka yi, aka tattara su gaba ɗaya aka ƙona su. Sannan aka tuttura masu karantarwa, duk Ƙur'anin da za a tura, inda za a tura sai a tura tare da malami sahabi wanda zai karantar da mutane wannan Ƙur'ani. Mun fahimta? To da haka Alƙur'anin aka yi ta ajiye shi, aka yi ta ajiye shi, aka yi ta ajiye shi har muka zo muka same shi. Da duniya ta shekaru ta ƙaru, ya ƙaru, ya ƙaru, sahabbai sun yawancinsu ma sun mutu, amma Ƙur'ani yana nan ya yaɗu a duniya. Sai aka zo mutane ma suka fara tunanin su fassara Alƙur'ani. Mun gane? Aka zo tun da kowa da yaren shi, dukkanmu ba Larabawa ba ne. So saboda mu fahimci Alƙur'ani, mu fahimci saƙon da Alƙur'ani yake ɗauke da shi na haƙiƙanin fahimta, sai wasu suka yi ijtihadin su fassara Alƙur'ani zuwa ga yarensu ko yaren wasu, saboda wasu ma su samu benefit ɗin karanta Alƙur'ani su fahimce shi fahimta mai kyau. Mun gane? Kamar yanzu ai akwai fassaran yaren Ƙur'ani, akwai fassaran Ƙur'ani kala-kala. Har da Hausa akwai Alƙur'ani, akwai fassaran Alƙur'ani ko? Akwai Ƙur'anin da in kika buɗe za ki ga fassaran Hausa ne. Kwanan nan bai daɗe ba, bai yi shekaru da yawa ba, Sheikh Sani Umar Rijiyar Lemo ya yi rubuta Alƙur'ani da fassaran Hausa, wanda Sheikh Mahmud Gumi shi ya fara da fassaran Hausa, ko? Abin da dai zan iya tunawa. Amma ga shi nan daga baya ana samu, ana ta rubutu da fassaran Hausa. Har ma da wasu yarurruka, za ki samu da yaren Turanci, za ki samu da Urdu, za ki samu da Turkish, yarurruka daban-daban akwai Ƙur'ani saboda mutane su fahimce shi. Amma saboda irin hikima da kuma fasaha da balaga ɗin da yake cikin Larabci, duk yanda kika fassara Alƙur'ani daga Larabcin da yake da shi zuwa wani yare, Baya ɗaukan ma'anan shi sosai da sosai da sosai da sosai yanda Larabcin yake. Saboda Larabci yare ne wanda yake da cika sosai. Larabci ba kamar sauran yare ba ne, yana da bambanci. Shi yare ne wanda yake da cika. Larabci is very rich. Mun gane? So sauran yaruka ba su da irin wannan fasahan, amma dai za a fassara miki yanda za ki fahimta. Mun gane? So fasaha da balaga inda yake cikin Ƙur'ani ya fi ƙarfin abin da mutum zai iya tunawa, zai iya tunani. Idan kana karatun Ƙur'ani ka ce za ka bi ma'anonin Alƙur'ani, abin zai yi maka daɗi, abin zai baka sha'awa a ce kai kana cikin wannan addinin kuma ma har kana haddan Alƙur'ani. Mun fahimta? Idan kika dubi irin fasahohin da Allah ya yi amfani da shi a cikin Alƙur'ani, wurin lafuzza, wurin ma'ana, wurin furta kalmomi, mun gane? Za ka ga a duk duniya babu wani littafi da yake da irin wannan tsarin. Ko akwai? Haka yasa a duk duniya babu littafin da yake da girma da ɗaukaka kamar Alƙur'ani. Babu littafi na addini ko kuma na wani abu ma daban, littafi na gama gari haka, wanda ake haddan shi from cover to cover irin Ƙur'ani. Akwai wani littafi da kika taɓa gani aka taɓa mishi hadda daga kalman farko da yake cikin littafin har kalman ƙarshe? Babu, sai Alƙur'ani. To ba za ka yi mamaki in an ce Alƙur'ani ya duk wannan ƙarni da ya wuce, ya wuce, ya wuce, ya wuce, amma har yanzu wai Ƙur'anin dai shine wanda aka saukar wa annabi na da ɗin nan, shine har yanzu mu ma muke amfani da shi. Allah da kanshi ya ce, "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun." Shi yasa har yanzu ga mu nan da ita muna ta karantawa. A yanzu da nake muku maganan nan, za ku yi mamaki watakila in na ce muku akwai copies na Ƙur'ani na da, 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 da a wasu wurare yanzu haka, wanda an samo su tun daga ƙarni na farko. Copies ɗin yana nan kuma suna nan. Akwai ɗaya a wani gari da ake ce ma Tashkent a ƙasan Uzbekistan, yana nan a museum ɗinsu. Akwai wani a ƙasan Egypt, akwai kuma, akwai da yawa, akwai wani a Turkey. Mun gane? Akwai su a wurare daban-daban, hatta a mai sunan ƙasan, a Ingila, a makaranta, a wani jami'a na Birmingham. Akwai shi dai ba complete ba ne aka ce, amma kuma yana nan ɗan sashi, sashi, sashi daga wuri kaza zuwa wuri kaza. Duk ƙur'anai ne wanda tun ƙarni na farko suke nan ƙur'anin, kuma har yanzu suna nan. Akwai wasu ma da da suna nan, su kuma sun ƙone a wasu yaƙi da aka yi a baya. Mun fahimta? To, idan ka dubi tarihin Alƙur'ani, ka dubi wannan tafiya mai tsayi da Alƙur'ani ya yi ba tare da ya samu yankewa ko ya samu wani canji ba, kai da kanka ka san lallai Alƙur'ani, idan har Allah ya baka rayuwa mai tsawo baka haddace shi ba, ba za mu ce, ba mu yi laifi ba in muka ce ka yi asara ba, ko? Ba mu yi laifi ba in mun ce kana nan da rayuwanka da shekarunka da hankalinka da lafiyanka, baka ba wa kanka lokaci ka haddace Alƙur'ani ba. A cikin tarihin Alƙur'ani za mu ga girman shi da falalan shi. Irin wannan tafiya mai tsawo amma kuma babu abin da ya same shi. Wannan zai ƙara tabbatar maka da cewa Alƙur'ani littafi ne mai girma, kuma littafi ne mai tsarki, kuma littafi ne da idan ka bari bai zama maka abokin tafiya kai a naka rayuwan ba, ka yi asara. Mun fahimta? Wannan taƙaitacce ne, a cikin taƙaice ne na bamu tarihin Alƙur'ani. Ni ma abin da ya yi motivating ina in baku shine kwanan nan na karanta littafin. Sai ya min daɗi, ya bani sha'awa in ga kuma na zo na ba da labarin da ku. Littafin yana da ɗan tsawo mai yawa. Amma ko ba yanzu ba, a gaba ku samu lokaci ku iya karatu akan tarihin Alƙur'ani. Duk wani abu da yake da mahimmanci a rayuwanka, to ka san tushen shi, ka san asalin shi, ka san tarihin shi. Mun fahimta? Kai ma kuma ka iya ba ma wasu.
Na ba ku labarin nan ne saboda ku mahaddata ne, wataƙila yanzu zai ƙara sa muku himma, kuna karantawa kuna jin daɗi. A ce kai ma wataƙila ka zo ka gama ka yi contributing wani abu wanda za a zo a samu ƙarni mai yawa a gaba a rayuwanka, a ce kai ma ga naka contribution ɗin mutane suna yi. Kai ko ma a ce ka gama hadda kai ma ka koya ma wasu. Baka san mutane nawa kai ma wanda ka koyawa za su zo su koyawa ba. Annabi ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. So misali a ce ma wannan ya baka ƙarfin gwiwa, ka sa himma a cikin haddanka, ka gama haddanka da wuri, kai ma ka zo ka zama malami, kana ba wa mutane darasi suna koyan Alƙur'ani a wurinka. Sai a zo a ce kai ma wanda ka koya sun zo sun koyar da wani. Mun gane? Har ka mutu fa. Yau sahabbai da suka yi wannan aikin ina suke? Ba sa nan. Amma gashi nan muna ta amfanuwa da shi. To kai ma ka yi tunanin a ce in ka gama ka zo ka karantar da wani, kai ma watakila ka zo ka rasu, waɗanda ka koya sun zo suna ta koya ma wasu, har a zo shekaru masu yawa abin da ka yi akan Alƙur'ani bai gushe ba, ana ta amfana da shi. Mun fahimta? So ina so ku sa wannan at the back of your mind duk lokacin da kuke karatu, ku sa kuna da wani task ne a gabanku, kuna da wani bijimin aiki a gabanku da ya kamata ku ƙara mishi himma, ku ƙara zage dantse a kai, saboda kuma ku shiga tarihin waɗanda suka yi wa Ƙur'ani hidima, waɗanda suka yi wa Ƙur'ani aiki babu dare babu rana. Mun fahimta? Kuma waɗanda kuke gida ba mu bar ku a baya ba. Kuma idan ba ku fara hadda ba, muna shajja'a ku da ku je ku fara naku haddan. Idan kuma kuna yi, to kuma ku ƙara zage dantse, ku ƙara himma, saboda kuma ku shiga tarihi. To yanzu mun ɗauki episodes biyu mun yi karatu akan tarihin Alƙur'ani. Kuna ta sauraro na ina ta magana ne kaɗai, babu wanda ya ce min malama bari in ɗan taya ki. To yanzu ni ma lokaci ne da zan yi shiru in ji ku kuna ta magana. Na farko zan ba da general dama ne, kuma wayanda kuke gida ku yi a tsakaninku. Waye zai iya gaya mana abubuwan da ya koya a cikin wannan zama da muka yi? Me abubuwan da ka koya kuma wani irin tasiri zai yi maka a rayuwa? Malam Muhammad.
Na koya na san yadda tun farkon Ƙur'ani tun daga lokacin da ya taso har zuwa yau.
Ka koya, to ka ɗan fassara mana wannan, kai mana fashin baƙi akan abubuwan da ka koya.
Na koya yadda bayan manzon Allah ya rasu sai aka haɗa Ƙur'ani waje ɗaya.
Kai ne ka ce mana shekara 10 aka yi ana sauko da shi ko?
A'a.
Ba kai ba ne? Okay. To. Ka koyi yadda aka haɗa shi bayan rasuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To masha Allah, to wani irin tasiri hakan zai yi maka a rayuwarka?
Yanda na ji mutane su ma sahabban manzon Allah sun shiga tarihi, ni ma zan ƙara dagewa ni ma in shiga tarihi.
Masha Allah, to Allah ya baka sa'a. Allah kuma ya kawo maka sauƙi a wannan hanya naka na hadda, ya baka daman yin abin da zaka shiga cikin tarihi wanda ranar alkiyama mala'iku za su zo suna karanta maka irin aikin da kai a takardanka insha Allah na alkhairi akan Qur'ani. To kuma mata, waye za ta gaya mana ita kuma abin da ta koya? Zan zo in yi tambaya na yanzu, dama ne na baku general. Wa za ta gaya min abin da ta koya da kuma irin tasirin da zai yi mata a rayuwa? Ba abin da kuka koya, duk surutan nan da na yi ta yi surutan shiririta ne kenan? To shi kenan, bari in yi tambaya na, kuma zan fara ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya ne, zan ringa pointing tunda kun nuna min alaman haka kuke so. Zan fara da ke. Ki gaya min waye sunan wanda kin tuna muka ce Sayyidina Umar ya samu wani yana karatu, yana sallah, yana karatun Suratul Furqan ko? Waye sunan wannan mutumin? Idan ba za ki faɗa ba, bari mu ba wa 'yan gida dama su faɗa. Wa za ta gaya mana to, wa zai iya tunawa? Sunan shi Hisham ibn Hakim. Mun fahimta?
Wannan tambayan bai kamata kowa ya faɗi ba. Shekara nawa aka ɗauka ana sauke Alƙur'ani?
23.
Shekara 23, saɓanin abin da ta gaya mana. Alhamdulillah, ke kika amsa mana dama da farko, kika ce mana shekara 10. Yanzu kuma ta canza ta ce shekara 13. To masha Allah. Waye zai gaya mana a khalifancin waye aka fara haɗa Alƙur'ani? Sayyidina Abubakar Siddiq. To a lokacin da ya sa a yi ɗin, suwaye da suwaye da suwaye aka ɗaura, ko kuma waye ne mafi girman wanda aka ba shugabancin haɗawa? Masha Allah, Zaid ibn waye? Zaid ɗin biyu ne, akwai wani, akwai wani. Waye daga cikin Zaid ɗin? Ka dai riƙe Zaidu. Wa zai taimake shi? Ka yi ƙoƙari. Zaid ibn Haritha ne ko kuma Thabit?
Thabit.
Zaid ibn Thabit shine wanda aka ba wa jagoranci na haɗa Alƙur'ani da farko. To waye aka ba wa na biyu? Waye ya yi shugaban, waye ya jagoranci ƙungiyar da za ta haɗa na biyu, kuma a lokacin khalifancin waye?
Shi ya sake jagoranta kuma a zamanin Sayyidina Usman ne.
Masha Allah. Ya ce shi ya sake jagoranta kuma a zamanin Sayyidina Uthman ne a lokacin. Bayan Sayyidina Umar ya rasu, wurin wa aka bar ajiyan Alƙur'ani? Ke baki taɓa magana ba, Bello. Kina tare da mu kuwa? To bayan Sayyidina Umar ya rasu, wurin wa aka ba da ajiyan Alƙur'ani? Ba kya tare da mu. Kabiru. Bayan Sayyidina Umar ya rasu, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abubakar inda ya rasu kafin Sayyidina Umar? Muhammad.
Yarinyar shi Nana Hafsa.
Masha Allah, yarinyar Sayyidina Umar, Nana Hafsa, wanda ita ce ta kasance ɗaya daga cikin matan waye? Matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To bari mu dakata da tambayoyin a nan. Bari in ba ku dama idan akwai wanda shi yake da tambaya sai ya tambaye ni. Ni ban gaji da maganan ba tun da ku kun gaji da magana. Akwai mai tambaya? Babu? Aka ce idan aka yi karatu malami ya tambaya akwai mai tambaya aka ce babu, to ba a fahimta ba ne. Ba ku fahimta ba kenan? Zan ƙaryata tun da na yi tambaya kuma an ansa ko? To masha Allah. Wayanda suke kallon mu daga gida, ina fata kuma kun yi musharaka da mu a cikin wannan tambayoyi da muka yi. Allah ya sa mu dace kuma Allah ya sa mu cikin ahlul Qur'an. Allah ya sa mu yi amfani da abubuwan da muke karantawa yau da kullum a cikin Ƙur'ani. Allah ya shirye mu shirya na gaskiya, ya ba mu daman karanta Alƙur'ani mu fahimce shi kuma mu yi aiki da abin da saƙon da Alƙur'ani ya ɗauka. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.